Tinubu ya ba da umarnin hukunta duk waɗanda ke da hannu a kashe sojoji a jihar Delta. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment. A ranar Alhamis ne wasu ɓata gari suka yi wa wasu dakarun soji kisan gilla lokacin da suke ƙoƙarin sulhunta rikici tsakanin ƙabilar Okuama da Okoloba a jihar Delta. A cikin wata sanarwa a ranar Lahadi, Tinubu ya ce an baiwa Hedikwatar Tsaro da Babban Hafsan Hafsoshin Tsaro cikakken ikon gurfanar da duk waɗanda aka samu da hannu wajen aikata wannan aika-aika da aka yi wa al'ummar Najeriya. Ya kuma bayyana kisan a matsayin jahilci. Ya kuma miƙa ta'aziyyarsa ga iyalan sojojin da aka kashe tare da bayyana aniyar gwamnatinsa na hukunta waɗanda ke da hannu a kisan sojojin. Shugaba ya ce wannan lamarin ya sake nuna irin hatsarin da ma'aikatanmu da mata ke fuskanta a bakin aiki. Ina jinjinawa jarumtarsu da jajircewarsu game da kishin ƙasa. A matsayinmu na al'umma, dole ne mu ci gaba da tunawa da kuma karrama duk waɗanda ke baiwa ƙasarmu kariya. Dakarunmu da suka mutu a yankin Okuama sun bi sahun 'yan mazan jiya. Jami'an sojojinmu su ne jigon ƙasarmu, duk wani hari da aka kai musu hari ne kai tsaye ga al'ummarmu. Ba za mu yarda da wannan ɗanyen aiki ba. Na baiwa Hedikwatar Tsaro da Babban Hafsan Sojoji cikakken ikon gurfanar da duk wanda aka samu da hannu wajen aikata wannan laifi. Gwamnatina ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai mun samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a kowane yanki na Najeriya. Dakarun sojin da aka yi wa kisan gilla a ƙauyen Okuama da ke ƙaramar hukumar Ughelli ta Kudu a yayin da suke aikin wanzar da zaman lafiya sun haɗa da manjo biyu da kyaftin guda da ƙananan sojoji 12 har da farar hula ɗaya. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment.